G-Fresh ya bankaɗo maƙasudin rikicin Ali Nuhu da 'yan Nijar. Garzali Miko ya magantu kan matsalar tsaro. Ana ta cece-kuce a masana'antar TikTok bayan da rikici ya ɓarke ya kuma tabarbaɗe a masana'antar, inda Kannywood da kuma ƙasar Nijar ke ƙoƙarin faɗawa zuwa cakwalkwalin cakwakiyar balbalin bala'in masifan yaƙe-yaƙe da kuma rashin samun jituwa. Lallai irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, amma ba a taɓa ganin mummunan rikici irin wannan ba. Daga cikin 'yan Nijar ɗin dai akwai waɗanda suke bayyana ra'ayoyinsu kan cewa ba sa su buƙatar Ali Nuhu ya shiga wasan sallah, inda wasu kuma ke ganin normal ne ya je. Wanda hakan ne fa ya ja cece-kuce, 'yan Najeriya suka fara mai da raddi, musamman 'yan Kannywood da 'yan TikTok. Wanda hakan ne sa G-Fresh ya fito social media ya yi bayani dalla-dalla. To ma sauraro, ku gane wa idon ku yanzu yanzu.
Inda yake faruwa tsakanin maganan Ali Nuhu da Roja da maganan Musa Yaro yana ƙoƙarin haɗa wasa a garin Niamey, babban birnin Niamey. So ni fako ni a gabana ake komai, ni da ni aka je fada shugaban ƙasa da ni har so biyu. Ni da ni komai da ni ne, ni komai jiyau ne, ni ba ganau ba, ni a gabana aka komai, ni ganau ne ba jiyau ba kai nake so ce muku. Kun ji abin da maganar da Maryam, Hajiya Maryam CTV ta faɗa shine gaskiyar magana. Gashi nan, ku tsaya ku saurara ku ji.
Wasa da ya kirawo ni magana zuwan Ali yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari, haka na ji.
Su 'yan Nijar suna haka suke su.
Tuntuni lokacin da
Su 'yan Nijar suna da ra'ayi, suna da gaskiyarsu.
Lokacin nan ƙungiyar
Yawwa, 'yan Nijar suna da gaskiyarsu.
mu a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya.
Kawai dai
Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsa a wannan lokacin yana na aje. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya buƙata ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani.
Batu akan Nijar, magana akan Nijar, akan tsakanin Nijar da Najeriya, zan faɗi gaskiya saboda bana jin tsoron kowa. Zan feɗe muku biri har zarmalulinsa. Saboda haka, first of all dai, Aminu J Town da ya magana maganganu marasa, Aminu J Town ba zai ƙara ba, ba zai ƙara ba. Yau Aminu J Town abokinmu ne kuma mun isa da shi. Yau mun isa da shi. Saboda haka ku yi haƙuri. Kowa ya ɗan samu Bristol water ya ɗan sha. Eh, kowa ya ɗan samu Bristol water ya ɗan sha. Maganan gaskiya shine su maganan ambassador da maganan Roja, abin da yake faruwa har kuka ga abin ya kai ga haka, lokacin da Nijar tana wani hali ne, kamar lokacin da aka yi juyin mulki, lokacin da akwai hatsaniya kuma hanya ba kyau da sauransu. To a lokacin mu gang ɗinmu, da ni da Abale da Kawu Ɗan Sarki da Auta MG da muna dai da yawa da Fresh Emir, muna dai da ɗan yawan mu da Usaini Danko nan, shi kanshi Musa Yaro fa yana cikin mu. Musa Yaro yana cikin mu gabaki ɗayan mu. So abinda su ambassador da su Roja damuwansu a nan shine kamar lokacin Niger tana cikin wahala. Kun gane, Niger tana cikin damuwa, an ce Ali Nuhu ya zo, shi wai ya ce ba zai zo ba. Shi ne damuwarsu. Shi kuma Ali Nuhu ɓangarensa ya irin yanzu wake yanzu sai wai da daɗi ya zo, wai sannan shi Ali Nuhu zai ce zai je. Kun gane kan magana? Shi kuma Ali Nuhu damuwansa lokacin security ne. Mu ma kanmu kamar mun yi ganganci dai, mun wannan mun ƙudiri aniya kawai dai mun tafi, mun bi hanya. Saboda hanyar Katsina nan wani gurin sai an tsaya da mota a ce wai yan bandit wai sai sun wuce, wai sannan mu goma karasa gurin. Haka muka dinga shiga, muka dinga shiga, muka wuce Katsina muka, wallahi abin da ya faru kenan ranar. To kun ga ai ba za a ce ma Ali Nuhu shi ma yayi laifi ba a nan gurin. Sannan shi Musa Yaro, he's struggling for himself to become somebody a cikin Niger da duk duniya ga baki ɗaya. Kuma Musa Yaro ya matashi ne mai magana ɗaya. Musa Yaro yana mugun burge ni saboda Musa Yaro yana da irin ɗabi'ar da nake da ita da nake son irin wannan ɗabi'ar. Bari in gaya muku, Musa Yaro yana da sacrifice, kun gane, sadaukarwa kenan. A harkan artist ɗin shi, shi Musa Yaro zai iya yin komai wanda zai ƙara upgrading ɗin career ɗin shi.
Musa Yaro matashi ne jajirtacce, kuma wanda duk duniya ya kamata a ce Musa Yaro an ba shi goyon baya akan abin da yake so ya yi. Kun gane? Mu kanmu nan ya kamata mu ba wa Musa Yaro wannan gudunmawar. Yes, so ba wai laifi kowa ya ba a wannan magana. Ni ban gane.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Garzali Miko ya magantu kan matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya. Garzali Miko dai a kwanakin baya an gaina bidiyoyin da basu kamata ba, inda wasu ke ta zagin shi kan cewa sun zama karnukan farauta da sauransu. To amma sai dai a 'yan kwanakin nan Garzali Miko ya ba wa mara kunya, inda aka ga yadda yake fitowa social media ba tsoro yake bayyana irin rashin adalcin da ake da kuma kashe-kashen da ake da kuma halin haƙula da aka shiga a Najeriya. Wanda hakan ne sa Garzali ya garzaya zuwa cakwalkwalin akawun ɗinsa na TikTok, inda yake ta suburbuɗo bambaran bayanai. To lallai a halin yanzu sai dai mu ce fa kakarsa ta yake saƙa, domin kuwa waɗannan bayanai da shi Garzali ke yi, mutane sun fara jin daɗinsa kuma an fara yafe masa a kuskurensa na farko. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku.
Kai, wato lamarin Najeriya dai, abinda na fahimta, babu wani abu da zai canja sai dai Ubangiji ya canja mana a lokacin da ya so. Yanzu fa da Allah da Annabi ku duba fa, wannan fa Christopher Musa ne, shine babban ministan Najeriya a ɓangaren tsaro. Lokacin da ake kashe ɗan adam a Maiduguri, lokacin da ake sa bom, lokacin da ake da buƙatar sa, amma a lokacin ya bi tawagar shugaban ƙasa suka tafi birnin London domin kawai su je su menene su gana da wai Charles, menene, Prime Minister na London ko kuma sarkin London ne ma oho. A lokacin fa da ake fama da rashin tsaro a Maiduguri, a lokacin da ake da buƙatarsa, amma a lokacin ya iya ɗaga ƙafarsa ya bi wannan tawagar. Wala Allah a matsayinsa na shugaba zai iya cewa shugaban ƙasa, a'a, yanzu bai kamata a ce za mu tafi ba, ya kamata ku ku tafi, ko kuma ya kamata mu je mu jajanta garin Maiduguri, ko kuma ni a bar ni, ina da amfani, zan iya yin amfanin da ya kamata a birnin Maiduguri. Amma fa a wannan lokacin wai ya ɗau ƙafa ya buwai tawagar shugaban ƙasa London. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma a haka fa lokacin da aka ba Christopher Musa, duk mutanen arewacin Najeriya da musulmai da Kirista yan uwansa, kowa murna yake saboda ƙwarewarsa. Mun san cewa sai da ya ƙure a harkar aikin soja. Muna tunanin cewa in Allah ya da matsalar tsaro ta zo. Amma a wannan lokacin muka shiga cikin wannan tashin hankalin. To a mutanen Najeriya ko kuma mutanen arewacin Najeriya, kun ga fa shugabannin da suke wakiltar mu. Kullum abin da muke ƙara faɗa cewa ya kamata mu ɗauki matakin da za mu ɗauka, mataki kuma ba na yaƙi ko na faɗa ba, da wannan ƙuri'ar zaɓen da shi za mu canja wanda muke so, mu kawo nagartattun shugabanni. Sannan kuma ka dubi Kashin Shattima a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ko kara ai ya kamata a ce an masa kara a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, a ce bari a ɗauki tawagar shugaban ƙasa duka a tafi a je a yi masa kara abubuwan da suke faruwa a garinsa. Amma sai shi kaɗai ya tafi, yanzu ya je yake jajantawa garinsa. Bawan Allah Kashin Shattima, kai haƙuri. Mun san wannan mulkin da ake na jam'iyyar ku baka da dama, baka samu kataɓus ba. Kawai dai a matsayinka na shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ne, mutane suna kallon kamar akwai wata dama da ake baka, amma mutane kowa, mafi yawanci mutane da suke kusa da gwamnati sun san ba wata dama da ake baka. Saboda haka Allah yana tare da kai, kuma Allah zai kawo mana duk ƙarshen wannan fitintunin. Kashin Shattima, Ubangiji Allah ya riko da hannayenka. Amma dai Christopher Musa, wallahi kai disappointing din mutanen arewacin Najeriya. An yi high expectation a kanka, amma ina, abubuwan ba su samu me ake cewa wuri ba. Hai, Najeriya ƙasar mu ta gado. To Allah ya kyauta.
Kai, ya Najeriya sun iya shiri. Wai Aminu Ji Tawo ya ce wai na kire shi, wai Cani ya ce Ali Nuhu ya zo su ɗauki hoto. To barin baka labarin Aminu Jawo, duk wanda ya taɓa kiran ka a duniya, uban sha sun koya mu wata bura. Duk wanda ya taɓa kiran ka alo, in dai ba malami bane ba, in dai ba malami bane ba, to uban sha sun koya mu wata. In kira ka in ce maka mi shege daga jarta ko ina tutu, ni mi zan yi da lambar ka? Ni ba ɗan iska bane irin ku, ku ta goyon bayan ɗan banza, ɗan asara, ana cin uwanku a daji. Ali Nuhu ina ruwana da shi? Na banka uwar shi, ina ruwana da shi? Matsala ta ita ce matsala ta, ni babu ruwana da matsalar wani. In kira ka in ce maka me kuma sheri zaka mani, Aminu shi tawon? Duk wanda taba kiran ka a duniya, uban sha girgiza mu wata bura. Ka gani na gai dan shege dan asara. Cani ya rasa wanda zai kira sai shege na mai huska ko akuya ta suma.